Na rantse da Allah jama'a, ran da na ji malaman Izala suna sukar ɗagaggen wando, na rantse da Allah tun daga ran nan na fara kyamar mutanen nan. Malaman Izala, wallahi a gabana na ji, a gaban Ka'aba jama'a, suna sukar ɗagaggen wando. A Yola, malamin Izala ne na ƙasa gaba ɗaya ya kira ɗan shi ce ya ga wandon shi ɗagagge, yaya ba dai ka zama salaf ba? Malamin Izala ne ya faɗa ka. Wallahi tun daga ran nan na fara kyaman mutanen nan. Billahi lazi, duk ɗan izalan da ya kyamaci ɗagaggen wando ya zama arne, mugun arne irin Bush. Ku gane wannan maganar, aƙida ta ce wallahi. Ba dan koyi ba, dan ɗan izala ba shi da dalilin da zai kyamaci ɗagaggen wando dan wanda ya ɗage wandon ya ki shiga ƙungiyar shi kuma yana sunna, sai dan ya kafirce. Wallahi zunzurutun kafirci ne zai sa kana Izala ka ce za ka yi gaba da ɗagaggen wando. Ga abin a Ihya'us Sunna ta Ɗan Fodiyo, amma saboda wane ɗan ƙungiyar ne ɓangaren Kaduna, wane ya maki shiga ƙungiyar ya ce salaf. Na rantse da Allah jama'a, akan ɗagaggen wando wannan malamin Izala a Yola, a Jimeta, ya kori ɗan shi. Ya kori ɗan jama'a, batatan ya kori ɗan. Yanzu ɗan baya tare da shi, kuma wai alamar wai da ya gane shi ne wai ya gan shi da ɗagaggen wando. Ku ji tsoron Allah. Tsakaninmu da ku, tsakanin su Jabiru ɗan Abdullahi ne da Reverend Fathers na Madina. Fada-fada na Kiristoci suke cewa su Jabiru ɗan Abdullahi, lokacin su Jabiru suna arna, su ne ƙabilun Ausu da Khazraj, ce musu suke, ya ku arna Ausu da Khazraj, annabin ƙarshen zamani ya kusa zuwa, za mu yi imani da shi, za mu haɗu da shi, za mu yi raga-raga da ku, za mu kashe ku irin kisan da Allah ya wa Adawa. Amma abin mamaki, da annabin ƙarshen zamanin ya zo, sai ƙabilun Ausu da Khazraj, su ne su Jabiru da su Abu Qatada, sai suka yi imani da shi, su kuma sai suka kafirce. Sai Allah ya ji zafin wannan abu, ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Na rantse da Allah jama'a, na zo karanta ayan, wallahi kamar in fashe da kuka. Kuma wallahi ina takaicin bala'in da 'yan ƙungiyar Izala suka samu kansu ne na kin sunna, dan sun yi rikici tsakaninsu da kin sunna, wai kawai dan mun yi musu laifi mun ce ba za mu shiga ƙungiyarsu ba. Jama'a, babu abin da Izala ta zo da shi wanda muka kafirce mishi. Mu Ahlus sunna ne 100%, amma wai laifin mu mun ki shiga ƙungiya. Wai isu isu kuma laifin wannan ya ce shi bai yarda da wannan shugabancin wannan ba, wannan bai yarda da shugabancin wannan ba. Waɗannan siyasoshi ne na jama'a, siyasa ce ta ƙungiyanci. Na shiga ƙungiyar ko ban shiga ba, ba da shi ake kafirta mutum ba. Na yi tsalle na da ɓangaren Kaduna, koko na zama gentleman na tsaya a Jos, duk ɗaya ne. Ba nan ce matsalar ba. Ina ce matsalar? Ita ce iza an karta ma huwa ma'lumun min ad-dini bid-darura, in kai musun wani abu wanda ya tabbata addini. Misali jama'a, duk ɗan izalan da ya ce laya gaskiya ce, ƙarya ne, arne ne, ya yi ridda. Domin ma'lumun min addini daruratan, laya kafirci ce bi ijma'il ulama, laya kafirci ce. Ba idda zaka bi ka halatta laya, ba ka da wani hilafa da zaka ce mana an yi saɓani, ƙarya ne. Ba wani hadisin Aisha, ba wani hadisi daga Amr ibn al-As, duk ƙarya ne, hayaniya ce. Magana kwaɗe ce, manzo Allah ya ce laya kafirci ce, iyakar fatawa kenan, ba ta biyu. To duk mutumin da ya ce haka, to 'yan Jos ɗin nan ba su ce haka ba, 'yan Kaduna nan ba su ce ba, rikicinku ne na siyasa. Mu kuma da muka taso, wasunmu suna cikin ƙungiyar, wasunmu ba cikin ƙungiyar suke ba. Amma dai abin dube shine, shin mun tsaya a sunna ko mun yi musun sunna? Mun yi musun sunna, ba mu yi musun sunna ba? A'a, ba mu yi musun sunna ba, mun ce sunna gaskiya ce. Mun yadda mu bi ku sallah, mun yadda ku ƴan uwanmu ne, mu danganta kanmu gare ku, mu danganta ku da mu. Amma wai wannan laifin yasa to duk abin da muka ce mun yadda da shi, sai Izala ta ce ƙarya ne. To ba yi mana laifin ne ridda ba, amma ƙaryata abin da ya tabbata addini, wallahi kana zagin mai ɗagaggen wando, ka zama arni.
Baka da hujja, baƙin arne, baƙi fitik. Baka da bambanci da duk wani arne da kace kafiri ne, kai ma shi ne. Don wallahi ba fatawa ba ce, kawai son zuciya ce, ridda ce kai. Ka ga mutum yana karantar da kabdu shekara 20 da ta wuce, yana yawo masallaci masallaci yana nuna matasa ana rikici da shi ga yadda za a yi kabdu. Yanzu kawai saboda iskanci da shigantaka sai ga yayi haka. Wallahi ƙarya ne, ba da sallah, wallahi kar ka bi shi sallah, munafiki ne. Amma inda tun farko shi yana cewa shi Maliki ne, haka zai sallah shi, muka zo sai mu bi shi sallah, mu ce musulmi ne, sai dai yana cikin kuskure. Amma ya san abin shine walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Abin da suka yadda da shi ne aka zo musu da shi. Kiristocin nan da Yahudawa, jama'a, abin da suka sani, sun san manzon Allah, sun san littafi, sun san komi nashi. Da ya zo kuma bai ce su ƙarya ba ne, ya gaskata su. To ku auna abin da nake aunawa, jama'a. Ba abin da Izala ta zo da shi wanda fa muka ce ƙarya ne, cewa muka yi dai mu ba za mu shiga ba. Yan uwanmu su Ja'far Mahmud Adam kuma, Allah ya ji kansu, da suke cikin Izala, su kuma suka ce sun fita, amma fa su ma ba su ce ƙarya ba ne. Da haka duk matsalar siyasa ce. To wai dalilin wannan sai a ce to a tashi a yi faɗa da sunna. Da haka wai sai a ce wai duk wanda ka ga ya aje gemu da yawa, to wallahi ba Ahlus Sunna ba ne, wallahi ƙarya kake, ka zama Fir'auna. Ka zagi gemun dan an aje shi da yawa, wai sai an aje irin na yan ɗarika ɗan kut haka ganin wata ranar fari, wallahi ƙarya ne, munafunci ne. Gemu sakin shi ake yi. Ku ji abin da ayat take cewa: walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Manzon ya zo yana gaskata abin da ke tare da su. Wa kanu min qablu, kafin zuwan manzon fa, yastaftihuna ala alladhina kafaru, su suke addu'a ga arna, suna cewa arna za mu kashe ku, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Har ma addu'a suke suna, Allah ka taimake mu, manzon nan ya marmaza ya zo mu kashe waɗannan arnan. Kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Sai Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, abin da suka sani da ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce mai. Sai ya ce fala'anatullahi alaman alal kafirin, ya ce Allah ya tsine wa arna albarka. Hawa mimbari ake ana wa'azi, ana cewa mun hangi wasu yara 'yan ƙanana suna nan, in suka taso karatun Ƙur'ani da sunna. Don haka malaman ɗariƙa ku ji tsoron Allah, malaman ɗariƙa ku ji tsoron Allah, wasu matasa za su taso suna nan. Ku kuke faɗin haka, da kuma matasan suka taso suka ce ga sunnar, sai kuma kuka ce ƙarya ne. Fala'anatullahi alal kafirin, Allah ya tsine muku albarka. Kuna faɗa da addinin Allah. Wannan irin sharrin da suka ɗauko, jama'a, shi ya kawo 'yan bidi'a suka yi ƙarfi a Najeriya. Ahli sunna ya koma yana sukar sunna. Wallahi shi ya ƙarfafa 'yan bidi'a a Najeriya, saboda an samu ɓaraka. Bare na sukarka kuma naka na sukarka. Me laifin da kai mishi? Wai tun da dai baka zo ka shiga ƙungiyar shi ba, to kuma in ka zo ka shiga ƙungiyar, ka shiga ɓangaren wannan, sai wance ce to har yanzu dai kana nan kayan ridda. In ka ce to na tuba, la ilaha illallah taka, na dawo, sai wance ce to kayan ridda. To wace za ka shiga? Which one we go dey? Which one we go enter? Ya jama'a, ku ji tsoron Allah.